Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tawa mai albarka kuma tasha mai daraja. A yau, ina so in tunatar da ku ne akan wasu abubuwa guda huɗu. Ina kuma mai cewa kada ka yarda ka zamo ɗaya daga cikin mutanen da ke aikata waɗannan abubuwa guda huɗu. Abu na farko, barin yin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin a koda yaushe za ka riƙa cewa ai da sannu zan aikata ayyuka na ƙwarai, ai da sauran lokaci, ai da sauran kwanaki masu yawa. Kada ka yarda da wannan. Abu na biyu, kwaɗayin tara dukiya da shagaltuwa da duniya da barin ranar lahira. Har za ka zamo kana tambayar kanka, to zai yi in yi rauni da dukiya? Dole ne in ajiye wani abu domin zuwan tsufana. Abu na uku, jinkirta tuba. Ka riƙa cewa ai da sannu zan tuba, da sannu zan daina aikata waɗannan miyagun abubuwa da nake aikatawa. Ka riƙa cewa ai ni yaro ne da sauran shekaru a nan gaba. Abu na huɗu, bushewar zuciya. Domin idan ka tsawaita buri, ba za ka tuna da mutuwa ba, balle kabari. Ka sani, da rashin buri ne ake samun kishiyoyinsa masu kyau. A nan nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.